Littafin Karuwar Amarya kashi na 12. Hajiya ta ce, "To mu shige." Haka ta shige tana gaba yana binta a baya. Ɗuwaiwayenta nan sai rawa yake yi. Shi kuma Sultan sai wani faman haɗe yawu yake saboda ya kalla kaya. Ya kalla kayan aiki, iya kayan aiki. Yana ta wani lashe baki. Ai bai bari ma sun ƙarisa ciki ba. Ya yi sauri ya soma shafa wannan ɗuwaiwayen nata. Ita kuma ta samu inda take so. Sai wani fara'a take tana wani murmushi. Tana ƙarisa ta ji kuwa shi ma yana shigowa. Ta koma da baya ta je ta kulle ƙofar ta sa sakata abinta. Ta dawo ta tsaya a gaban Sultan ta ce, "Sultan, Sultan saurayina kenan. Ko in ce Sultan sabon saurayina. To ya labari?" Labari kan ai yana wajen ku ai. Haka ne ko Hajiya? Haka ne mana. Ai na gaya miki akwai wani abokin babana ne wanda shi ma yana zuwa nan. To shi ne ya bani labarin ki ya ce ai idan ina buƙatar kaya, babban kaya kuma mai daɗi, mai taushi in zo nan don samu. To kuma dama already na riga na san gidan ɗin amma sai dai ban san ana jin daɗi haka ba. Ina aza kawai fa gidan kawai iya kasuwanci kawai ake yi. Ban aza ana jin daɗi haka ba. Wai Sultan, ai wannan gidan ɗin komai da ruwan ka kenan. Ba abun da bana yi a gidan nan. Kasuwanci ne, ajiye yara ne, waye ne, ni ɗin ma na ba da kaina ne. Duk dai ina yi ba abun da bana yi. Kawai dai ni ɗin ne ban cika ba da kaina ba gaskiya in ba mutum ya taɓa sosai yadda ya kamata ba. Allah ko Hajiya, Allah kuwa kai kuma wallahi kin burge ni saboda bana so a ce kowane ƙaramin yaro, kowane ƙaramin allaki a ce wai yana baza miki wuta ba. Gaskiya bana son haka. Eh, ni ma hakan na ware ai. Kawai ina aiki ne da manyan yara, manyan mutane wanda dai sun kai sun kawo, wanda sun ci sun tada kai. A gaskiya ne. Kamar dai irin mu kenan. Eh mana Sultan, kai ma ka shina ai tunda ka ga ai na maka bayani. Gaskiya haka ne kam babu laifi. Sultan takowa yayi ya ƙaraso gaban Hajiya ya ce, Hajiya ta ce Sultan. Hannunsa ya ɗaura a kan kafaɗanta duka biyu. Ya ɗan riƙe kanta ya ɗan ɗago ta, ya ɗan ɗago kanta ya ce, Hajiya ta, ya kamata na shige ki saboda gaba ɗaya sandan girma na sai wani tashi yake yana min zillo. Ni kaina ina da buƙatan in shige ki sosai yadda ya kamata saboda hakan ne zai bani dama in ji daɗi a wannan ranar ɗin. Saboda already na karɓi excuse daga wajen aiki. A wajen daddy na ce masa bana ɗan jin daɗi sosai, ina so in zo gida in kwanta. Ya ce min to babu damuwa. Kin ga ya kamata idan na gama baki kaya, na gama baki sandan girma na, sai in je na yi wanka in koma gida kuma in kwanta na yi shiru. Ga ko da daddy na ya dawo zai ce min ya jikin ɗin, kin gane ai. Ta ce gaskiya ne Sultan, wato Sultan kana da wayo fa. Dole na yi wayo ai. A'a baba ke ma kin shina ai. Haka ya ɗan ja mata zip ɗin dogon rigantar nan na atamfa wanda ta sha shi a jikinta babu laifi ta yi kyau sosai iya kyau. Jan shi ya yi zuwa rigan ya mata polo polo. Hakan ne ya ba shi daman ƙarasa cire mata shi daga jikinta. Ya cire mata daga jikinta ya zamana babu komai a jikinta sai kawai gayan tantsa-tantsan wannan nonuwan nata su ne suke rawa. Sannan kuma ga ɗuwaiwayenta nan shi ma ba abin da yake ɗuwaiwayenta nan illa wani ɗan ƙaramin wando ne, wani burgujeje. Shi ma kama shi ya yi ya zuge shi gaba ɗaya ya cire. Ya zamana Hajiya fa babu komai a jikinta sai kayan more rayuwanta. Shi kaɗai shi ne kawai a jikinta amma wai da sunan wani abu babu shi a jikinta. Gaba ɗaya komai ya bayyana ba abin da bai bayyana ba. Hannun Sultan ya ɗaura mata a kan cibiyanta yana ɗan wasa da cibiyanta.
Ai gaba ɗaya ya kalla wannan Hajiyan fa 'yar hannu ce sosai, 'yar harka ce. Ya kalla ta fara lumshe idanuwanta saboda ta fara faɗawa wani ƙorama wanda idan fa ya dage da taɓa ta a haka to za ta iya faɗuwa, saboda ba ƙaramin shauƙi ta shiga ba, yadda duk yadda mutum za a gaya masa ba zai iya misaltawa ba, saboda ita kaɗai ta san me take ji. Ƙafafuwanta sun kasa riƙe ta, kawai ganin yayi ta fara rawan kyarwa tana faman faɗuwa a wajen ɗin. Riƙe ta yayi a hankali ya dafe ta, babu inda ya dire ta sai kan gado. Yana dire ta kan gado kuwa ya ture ta ta kwanta, ya ɗan mirgimar da ita kamar wata buhu. Ya ce, "Wai Hajiya, Hajiya ke ɗin nan ba sai a hankali." Ta ce, Sultan kenan, kai ma ka san ka min abubuwan da ya kamata a ce hankalina ya tashi. Babu yadda na iya, dole ne kawai sai na ji hankalina ya tashi." Ta ce, "Gaskiya ne kam, babu laifi." Wannan kenan. Gefen yaran Hajiya kuwa akwai ɗaya wadda take ji da ita, wato ana ce mata 'yar Hajiya. Tana waje dama already, tana ɗan lissafin wasu abubuwa wanda ba za a rasa ba. Sallama aka yi a bakin ƙofa. Ta amsa cikin wani muryanta cikin cool voice, "Amin wa alaikum assalam. Waye ne?" "Ni ne." "Ok, to bismillah mana ka shigo." Wani matashin saurayi ne zai kai irin kimanin shekara 20 zuwa 22 zuwa da uku. Ya tako da wani haɗaɗɗen wanka da ya ɗauka. Farar shadda ya saka, babu laifi. Shaddan nan ta ɗauki hankalin wannan 'yar maman ɗin. Babu laifi, ya yi wanka iya wanka, ya cakare son kowa ƙin wanda ya rasa. Duk wanda ya kalle sa zai so ya ƙara kallon sa. 'Yar mama ta ce, "Barkan ka ne, ya kake? Lafiya lau, ya gida, ya jin daɗin ki?" Ce, "Lafiya ƙalau. To Allah, ina Hajiya fa?" "Eh, Hajiya tana ciki tana da baƙo." "Ok, amma ke 'yarta ce?" "A'a, ni ba 'yarta ba ce, ni 'yar gidanta ce." "Ok, amma bayan ke akwai wasu ne?" "Eh, bayan ni akwai wasu." "Ok, ina suke?" "Eh, gaskiya dama mu uku ne. Guda ɗaya tana ciki tana da baƙo, ɗaya kuma ta tafi anguwa, sai kuma ni kaɗai." "Ok, to amma ke ɗin baki da baƙo kenan?" "Eh, gaskiya ban da baƙo, don ina ɗan aiki ne ma nan shi saka." "Ok, to dama abin da ya kawo ni shine na zo na kalli ɗaya ne daga cikin yaran Hajiya, kuma sai gashi Allah ya haɗa ni da ke. To ba komai, duk yadda ka ce. Ok, to yanzu akwai inda za mu je mu zauna ne? Mu je mu ɗan yi shawarin namu?" Ta ce, "Why not? Ga can ɗaki za mu iya wucewa." Ya ce, "Ok, to shikenan, ba komai." Haka ta taso ta riƙe hannunsa, tana sa hannunta a cikin hannunsa. Wani shocking ya ji, wani shocking ya ji ya masa wani zuit. Ya yi shiru, ya rasa a ina ya taɓa jin wannan shocking ɗin da yake hannunsa ɗin. Ba shakka ta taɓa riƙe shi a karon baya har sau biyu, ya taɓa jin wannan shocking ɗin a jikinsa. Hakan ne ma yake ga ba shi daman ƙara dawowa gidan nan, saboda duk yadda zai yi iya tunaninsa ya yi amma bai tuno ba. Amma tabbas ya taɓa jin wannan shocking ɗin. Haka suka wuce cikin wani ɗaki wanda yake wani lungu. Suna shiga kuwa ta ce, "Ni kamar na gane ka." Ya ce, "Eh wallahi, ni ma haka nake ji a raina kamar na gane ki." To ba mamaki, ka san shi rayuwa dama haka yake, babu inda baya jujjuyawa da mutum. Gaskiya ne. Amma me sunanki? Sunana 'Yar Mama. Kaifa, me sunanka? Sunana Alhaji Ƙarami. Asalin sunanka? Asalin sunana Salim.
Amma gaskiya an fi kirana da Alhaji Ƙarami. Ok, to ina ga wataƙila ko na manta dai, amma gaskiya ina doubting, amma ba damuwa, muna tare ai. Duk sanda na tuna zan faɗa maka. Ok, to shikenan, babu wani abu, babu komai. Allah ya kai mu lokacin ɗin. To amin amin, Allah ya kai mu lokacin ɗin. Wannan kenan. Jawo ta yayi ya ƙura mata idanuwa, wato na mujiya, yana ganin ƙwayan idanuwanta. Daga bisani ɗauke kansa yayi, ko in ce ɗauke kallonsa yayi daga ƙwayan idanuwanta. Dama already ta saka irin wannan ɗinki ne wanda ake ce masa show me your back ɗin nan. Shi ta saka. Bayan ta rabi duka a waje, sannan rigan ɗin ya yi showing na nonuwanta, wato dukiyar Fulani da kenan. Duk da dai bai fito gaba ɗaya ba, amma already kusan rabin nonuwanta yana waje. Haka Alhaji Ƙarami ya ƙura masu idanuwa yana gani, har da wani haɗin yawu yake yana ganin ƙirjinta. Babu laifi, abubuwa sun kankama, abubuwa sun yadda ake so. Ƙura mata ido yayi yana ta faman haɗiyan yawu. Ai daga bisani kasa daurewa yayi, ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ɗan zura ta saman rigan nonuwanta. Yana zurawa kuwa hannunsa bai zame ko ina ba sai kan dukiyar fulaninta. Yana zuwa kai ya fara shafawa a hankali hankali, yana shafawa, yana shafawa. Ai a take ya fara lumshe idanuwa saboda hannunsa ya je babban waje, hannunsa ya je inda bai yi tsammanin zai je a yanzu ba. Ita ma 'yar mama ta fara wani lumshe idanuwa saboda ta ji an taɓa mata many point nata, wanda dole ne in an taɓa mace wannan gun ɗin ta ji abubuwa sun sauya mata. Ba laifi, ta ji abubuwa sun sauya mata, sun yi mata wani kala daban. Kasa daurewa ta yi ta fara lumshe idanuwanta tana wani "Alhaji Ƙarami, Alhaji Ƙarami, Alhaji Ƙarami." Ta ce, "Ya dai 'yan mata na?" Ta ce, "Wallahi ni kaɗai na san me nake ji, saboda gaba ɗaya ilahirin jikina ma rawa yake yi, na rasa ya zan yi." Ƙarasowa ya yi ya haɗa ta da jikin ginin ɗakin ɗin, ya matse ta sosai a jikin ginin ɗin. Hannunsa ya sa a cikin hannunta ya matse ta sosai a jikin ginin ɗin. Gashi dai ta matsu, amma kuma dukiyar fulaninta da kuma ƙirjinsa suna haɗe a waje ɗaya. Kowanne yana gogan na juna. Laushi yake ji a ƙirjinsa, ita ma haka zalika tana jin ƙirjinsa ya tokari nata. Ta kasa taɓuka komai in ban da muzurai da take yi masa, amma bakinta kan ya kasa yin magana. A haka ne ya samu ya raba ta da kayan jikinta, ya zamana babu komai a jikinta sai wannan tantsa-tantsan dukiyar fulanin nata da ya bayyana. Masha Allah, ai a take suka zube a wannan kafet ɗin. Kowanne ya yi ƙoƙari ya raba ɗan uwansa da kayan jikinsa. Babu laifi, abubuwa sun kankama yadda ya kamata. Alhaji Ƙarami hannunsa ya ɗauka mai tarin albarka ya ci gaba da faman ƙoƙarin sokawa a ƙasan 'yar mama. Yana fara sokawa ta fara buɗe baki za ta yi ihu, "Wayyo, wayyo, wayyo, wayyo Allah na, wayyo Alhaji Ƙarami." Ina shi kuma Alhaji Ƙarami abin da yake gabansa kawai yake aikatawa, saboda shi ya ƙi ma kula ta ma, ya ƙi ma tsayawa ya saurare ta. Kawai damuwarsa kawai shine ya ƙarasa saka hannunsa a ƙasanta. Wannan kenan. Gefen Hajiya kuwa da Sultan, sannan girmansa ya ɗauka ya fara goga mata a tsakanin dukiyar fulaninta, yana goga mata a tsakanin dukiyar fulaninta, yana gogawa a hankali a hankali har mani, wato ruwa kenan, ya kawo masa. Yana zuwa ko ita kuma ta ɗauki sandan girmansa ta saita a fuskanta, ta dinga zuba mani ɗin a fuskanta, tana gogawa, tana shashafawa, tana goggogawa, wani kuma tana sha. Haka take ci gaba da yi a jikinta, tana yi tana jin daɗin hakan ɗin sosai matuƙa, babu laifi. Don Har da wani gwalantoyi take yi da wani alaye saboda tana jin abubuwan suna kai mata karo yadda take da buƙata. Haka ta cigaba da goga a fuskanta, ta goga sosai iya gogawan da za ta goga a fuskanta. Wani kuma tana sha tana wani ai bayan ta goga sosai yadda ya kamata, ta mai da shi tsakanin dukiyar fulanin nata, ta ci gaba da ƙara gogawa, shi kuma sai ƙara zunkuɗa mata yake yana wani lumshe idanuwa, yana wani lumshe idanuwa, yana wani kulantoyinsa. Shi kansa bai san me yake faɗa ba, ita ma kanta bata san me yake faɗa ba. Kowanne he faman yin abin da yake so yake yi, yana goga mata, yana goga mata, yana goga mata, yana wani ai, ai Hajiya, ita kuma tana Sultan, Sultan saurayina, Sultan sabon saurayina. Wato idan kana so ko in ce in kuna so ku kalla gwalantoyi, iya gwalantoyi shine saurayi ko in ce namiji ya samu macen da yake da buƙata yana wasa da ilahirin jikinta. A nan za ku ji gwalantoyi yadda ya kamata. Wato gaskiya sun shiga ƙoraman soyayyan junansu. Kowa sai faman gamsar da ɗan uwansa yake yi. Babu laifi, kowa ya gamsu sosai, kowa ya gamsu iya gamsuwa. Bayan ya gama goga mata ne akan dukiyan fulaninta ko in ce a tsakanin dukiyan fulaninta, ya kai hannunsa kan dukiyan fulanin nata ya matsa. Ta ce, "Ah Sultan, ah Sultan." Shi kuma ina ba ruwansa, abin da yake gabansa kawai yake yi. Sultan, ah Sultan. Da ya ji ta dame shi da wani kiran sunansa ne, ya cika mata bakinta dam da sandan girman nasa. Ai kawai ji ta yi ta fara har yanzu bai samu ya shige ta ba. Kawai iya wasa yake da ilahirin jikinta, amma gaba ɗaya ta cika masa kunne da gwalantoyi da kuma wani rashin haƙurinta. Shi kuma dama so yake gaba ɗaya ya gama tada mata hankali tukunna kafin ya shige ta, saboda so yake yi ya ɗauki lokaci yana kara mata sandan girma, don so yake ya sumar da ita. Abin da ya ƙudura kenan a ransa wannan kenan. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba. Na gode sosai sosai.